To hatta a yanayin da mace ta kasance a matsayin bare ga mutum wanda ba ta da wata alaƙa ta jini ko ta dangantaka da namiji, addinin Musulunci ya yi kira zuwa ga kyautata ma mace a kowane irin yanayi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. A cikin wannan hadisi manzon Allah yake cewa mutumin da yake ɗawainiya da matar da take armala, al'armala ita ce macen da a mijinta ya rasu ya batta. To duk mutumin da yake ɗawainiya ga irin wannan mata, yake taimaka mata wurin ainihin abubuwan da suka danganci bukatunta na yau da kullum, manzon Allah sallallahu alaihi ce to wannan mutumin tamkar mutumin da yake jihadi ne dan ɗaukaka karmal Allah. Ma'ana Allah ta'ala zai ba shi lada kwatankwacin ladan da yake ba wa mutumin da ya fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Manzon Allah ya kuma cewa aukal qa'imil ladhi la yaftur. Haka kuma mutumin da yake irin wannan ɗawainiyar ga mace wadda take mijinta ya rasu ya batta, manzo Allah ya ce to kuma yana da kwatankwacin irin ladan mutumin da yake sallar dare baya gajiyawa, au as-sa'im alladhi la yuftir, ko kuma kwatankwacin mutumin da yake yawaita azumi ba kasafai yake shan ruwa ba ko yake buɗe baki. Duka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fito mana da irin ladan da yake cikin kulawa da irin waɗannan mata da suka samu kansu a irin wannan yanayi. Domin galibi duk lokacin da aka ce mace mijinta ya rasu ya batta, takan fuskanci yanayi wanda yake mawuyaci a rayuwa. Za ka samu in ba sa'a aka yi ba, iyayenta suna da ƙarfin da za su ci gaba da kulawa da ita, ko kuma tana da 'ya'yan da sun yi girma sun kawo ƙarfin da za su iya ci gaba da ɗawainiyarta da mahaifinsu yake yi. To za ka samu cewa so da yawa mace takan shiga mawuyacin hali a irin wannan yanayi, musamman aka rasu aka barta da 'ya'ya ƙanana. Za ka samu haka za ta yi ta faɗi tashi don ganin ta tsare mutuncinta ta kuma kula da 'ya'yan nan da aka rasu aka barta. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya kira mu zuwa ga kyautata ma irin waɗannan mata saboda tausaya musu da kuma a ainihin lura da irin yanayin da suka samu kansu a ciki.